Masu kallon tashar talabijin ta Tambarin Hausa gidan Aman Gaskiya, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman wadda hukumar tashar talabijin wato ta Tambarin Hausa Aman Gaskiya take ɗaukar nauyin kawo muku, kuma za ta fara gabatar da wannan shiri a kowace ranar wato Laraba. To kamar yadda dai aka saba, wannan shiri sabo ne kuma za mu fara kawo shi a wannan rana mai albarka ta Laraba da ƙarfe 11 a kowace ranar Laraba ɗin. Za kuma a ringa jin maimacin wannan shiri a kowace ranar wato Lahadi da ƙarfe 10 na safe. To a cikin shirin namu na Rawa da Kafa Ɗaya Sai Gwani, za mu ringa kawo mai sauraro wasa kwakwalwar mai wasa ƙwaƙwalwa wadda ciki yana tare da lissafi, kuma za ya ringa koyarwa da nishaɗantarwa da ainihin wato lissafi a cikin wannan shiri. Shirin lissafin da ba a saba jinsa ba. Don haka ɗalibai da sauran masu son koyon lissafi za su ƙaru ta cikin wannan fili na Rawa da Kafa Ɗaya Sai Gwani. Sa'ilin nan a cikinsa za mu ringa kawo wa mai sauraro wato wasa ƙwaƙwalwa shi ma kai tsaye, a lokacin kuma da za mu ringa ɗan sarkawa da salon magana a wani lokacin har da zaurance. Sannan kuma za mu ba mai sauraro da mai kallo layi domin ya bugo ya ba mu amsa idan mun zo da tambaya. Bayan waɗanda muke tare da su idan Allah bai sa sun amsa ba. Don haka cikin wannan shiri za mu ringa gabatar da wannan shiri tare da Ibrahim Yusuf Irosta da kuma Nawaratu a Isa Gawuna. Ni ne Ahmad Idi Sumaila kuma zan ringa shiryawa da gabatarwa da yardar Allah. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mune wa masu kallo fatan alkhairi da fatan wannan shiri zai amfane mu, zai amfane su, zai amfani dukkan wanda zai kalle shi, musamman ɗalibai wanda wannan amfani zai taimaka gaya wajen ilmantar da su da nishaɗantar da su.
Sosai.
To mai sauraro, shirin namu yau zai fara da lissafi da sunan Allah mai tsarki mai girma. Lissafin nan za mu ringa gudanar da shi da sunan Allah 99 ɗin nan. To 99 nan da shi duk lissafin da za mu yi a wannan tasha mai albarka ta Tambarin Hausa Aman Gaskiya, za mu ringa gabatar da shi da sunan Allah ne.
Kuma amsa na fitowa.
Kuma amsa za ta ringa fitowa. Kuma da wannan lissafi za ka ga yadda za ka sarrafa Hausarka, yadda za ka yi dabaru da hikimomi da abin al'ajabi. To da lissafi za ka ga za a ringa yin abubuwan ban mamaki. Domin a cikin wannan lissafi za mu ringa yin lissafin da za ka saka lamba a zuciyarka, da ikon Allah wannan fili ya sanar da kai lambar taka wadda daga kai sai Ubangijinka. Sannan za mu iya gaya maka lambar yawan shekarunka
a duk inda mutum yake
da ranar da aka haife ka a duk duniya gaba ɗaya a lokaci guda, kuma za mu iya gaya kowa. Kawai dai mu ce ɗaya, biyu, uku, kowa idan da na'urar lissafinsa ya ga ranar da aka haife da shekara da wata.
Ta amfani da wannan sunayen Allah.
Ta amfani da wannan sunayen Allah ɗari ba ɗaya. Sannan za mu iya gaya maka lambar wayarka. Duk duniya za mu iya gaya kowa lambar wayarsa.
A ko ina mutum yake.
Ko a ina kake. In dai mun yi lissafi za mu gaya maka lambar wayarka cikin daƙiƙa guda.
Masha Allah.
To mai kallo, idan kana kusa ka ɗauko na'urar lissafinka, za mu shiga cikin lissafi sannan a hankali, sannan kuma mu zo mu shiga wasa ƙwaƙwalwa ɗin.
Na'am.
Idan ka ɗauko alƙalaminka, ka ɗauko takarda da kuma na'urar lissafinka. A cikin wannan shiri za mu nuna maka cewa yadda komai yake da kishiya amma banda Allah subhanahu wa ta'ala. Da shi muka yi lissafin, komai yana da kishiya amma banda Allah. Don haka shi kansa lissafi siffa ce ta Allah, babu kuma wanda isan lissafi duk duniya sai Allah.
Sai dai ka yi ka bari.
Sai dai kawai ka yi yin kaɗan kaɗan ne wanda Allah ya horewa zai gutsura masa ya ɗan yi abin da zai, amma shi ma bai san abin da bai san adadi ba.
adadin yawansa ba.
Ko da na'urar lissafi da Bature ya yi, ita ma a cikin wannan gida mai albarka za mu rikitar da ita Kwakwalwa za mu yi amfani.
Akwai lissafin ma da zaka ga In aka yi sai kaga ta kasa ba da amsa.
Ba za ta bayar ba, amma kwakwalwar ka kai dan adam za ta baka amsar kuma, saboda kwakwalwar taka ta fi
Tunda ita ma ƙwaƙwalwa ce ta yi ta.
Fi ta. Saboda haka a cikin shirin ku kasance da littafin ku da alƙalamin ku da kuma na'urar lissafin ku. Yanzu za mu fara. Idan kana da lambobi, a cikin lambobin da ka sani daga 1 zuwa 9, to dukkan wannan lambobin sunan Allah ne.
Daga ɗaya.
Daga zuwa 9 gaba ɗaya sunan Allah ne. Da haka idan ka ɗauke daga 1 zuwa 9, 100,000,000 da 23,456,789, idan ka raba ta da 9, sunan Allah ne zai ci ya cinye, ba rage ba ƙari. Mai sauraro, za ka ce aka yi aka samu 9 ɗin? 99 ɗin, ka ɗauko 9 ka ɗora a kan 9. In ka 9 a tara da 9 zai baka 18.
18.
1 a tara da 8 ɗin zai koma gidan 9.
9.
Kaji inda aka yi taran sunan Allah ne. Saboda haka idan ka ɗau wannan 100,000,000 da 23,456,789 ka raba da 9, za ta ci ta cinye, ba rage ba ƙari. To ka juya ka ce 900,000,000 da 87,654,321, ka raba ta da 9. In ka raba za ta ci ta cinye, mai sauraro. Idan ka ɗauko ta tsakiya, kai duk inda dai ka cakuɗa, a takaicen takaicewa, duk waɗannan lambobi na lissafi idan ka cakuɗa su, in dai ka raba da 9 za ta ci ta cinye da yardar Allah. Don haka a cikin lissafin namu shine Allah ba shi da kishiya. Don haka 9 duk da za ta zo, sai dai ta zo da sifili, babu. Don haka ɗaya kishiyar ta 8.
Sifili ba.
2 kishiyar ta 7. 3 kishiyar ta 6. 4 kishiyar ta 5. 5 kishiyar ta 4. 6 kishiyar ta 3. 7 kishiyar ta 2. 8 kishiyar ta 1.
Kenan duk In aka haɗe su duka tara tara za su ba.
9 ba ta da kishiya ba. Idan ka haɗe su tara tara za su baka. Don haka mai sauraro ka kula, duk wannan lambar da na faɗa maka da kishiyarta, duk wannan da lambar da kishiyarta da na gaya maka, idan ka yi sau da dukkan lambobin da kake da su a duniya, to idan ka haɗe su gidan 9 za su koma, sunan Allah za su koma. To don haka idan kun shirya, za mu ba da lambar waya wadda Za mu shiga lissafi.
A shiga lissafi.
Dan takaitawa za mu yau shine na farko, saboda muna da wasa ƙwaƙwalwa da za mu shiga. To a cikin wannan lissafi na yau, idan ka ɗauko na'urar lissafin ka, kowa ya ɗauko littafinsa da alƙalami, kuma za mu fara lissafin da wannan kishiyoyin da na gaya muku: 09161164332. Su ne lambar da za a same mu. To kowa ya ɗauki lamba 9 ya yi sau da duk lambar da kaga dama. Kaga duk inda kuke ko ga lambobin ku za su zama iri A cikin duk lambar da kaga dama ma.
A cikin wannan kishiyoyin da ka bayar.
Ko ɗaya 123 ka buga.
A zuciyata kawai na ɗauki lamba, Na'am.
Eh. Na'am.
Alaikum assalam.
Kuna tare da Ibrahim.
To daga ina?
Daga Suleja.
To daga Suleja, barka da shigowa.
Barkan ka dai.
Ka yi lissafin ka?
Ban gane lissafin ne ba, shi yasa nake so in tambaya.
Ka ɗebi lamba ko guda biyu, ɗauki lamba biyu kai sau da 9.
Ok, lamba biyu yi sau 9.
Eh, ka ɗebi lambobi guda biyu, misali kamar 35, yadda ka sani a cikin lissafi.
Guda biyu dai.
Eh, ka ɗebi guda biyu dai.
Eh, na tafi guda biyu, ya zan yi?
Sai ka yi sau 9 kawai. Idan ka yi sau 9 zai baka lambobi guda uku ka A'a, sau sau.
In tara ko in ɗebe? Ok.
Ka yi?
To bari in buga dai lissafi a na'ura.
To ka yi yanzu? Tunda tana kusa da kai, ka yi?
To, wallahi a yanzu dai ban ma fahimta ba.
A'a.
Lambobi guda biyu.
Ba kana da na'urar lissafin ka ba, kalkuleta ba?
Eh.
To yanzu idan ka sa lamba guda biyu, idan ka sa 11, idan ka ce sau 9, ai zai baka 99 ko?
Eh.
Yawwa, to abin da muke nufi, idan ka yi lissafin ka, amsa da ta baka, sai ka faɗa mana. Idan guda uku ne, ka ɓoye ɗaya a ranka, sai ka faɗa mana biyu, sai mu gaya maka wacce ka ɓoye ɗin a ran naka.
Ok, to.
Ka gane?
Eh, na gane yanzu.
To kar ka kashe, buga yanzu sai ka gaya mana.
Ɗauki lambobi guda biyu wacce ba mu sani ba, ba faɗarta kuma za ka yi ba.
Na ɗauki lamba.
A yawa, ka ɗau guda biyu, ƙwaya biyu?
Awo.
Na ka ɗau ƙwaya biyu?
Eh.
To ka yi sau da tara?
Na yi sau tara.
To ƙwaya uku za ta baka amsar ka ko?
Eh.
To cakuɗa ka faɗi biyu, ka ɓoye ɗaya a ranka. Za a gaya ma ɗaya.
Ko ya faɗi na ƙarshe.
To ya bani ga huɗu ga sifili.
To ya ka ɓoye biyar yanzu a ranka.
Eh, haka ne.
Yawwa, to a hankali.
Kaga kuma bayanin da kai yanzu.
Ka gane? Eh.
Ya fahimta ba.
To to muna godiya.
Mutane ma za su ƙara fuskanta sosai.
Salam.
Wa alaikum salam, barka ne.
Barka, da wa muke tare?
Da Bukar Nan Shatima daga Gujiba.
Daga ina?
Gujiba, Bukar Nan Shatima.
To daga Gujiba, muna jin ka to.
Ka ɗau lambobin?
Ka yi lissafin ka?
Eh, ya lissafi na.
Ƙwaya nawa ne? Ba faɗarsu za ka yi ba, ƙwaya nawa ne?
Ya bani lamba uku.
Ƙwaya uku, to cakuɗa ka faɗi biyu. Ba sai ka faɗa a jere ba, ɓoye ɗaya a ranka.
Ko faɗi biyu ko ne?
Ka ɓoye, ka ɓoye, ka faɗi biyu kawai, ka ɓoye ɗaya.
A faɗa ma ɗaya.
Na? A faɗi da Hausa mana.
95,
Faɗi da Hausa mana.
95.
To ka ɓoye huɗu.
Haka ne.
To madalla, yawwa.
Ce haka ne.
To mu je.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare?
Amu alaiki salam.
Kuna magana da Khadija Ibrahim daga Charanci, jihar Katsina.
To barka da shigowa, ana tare da tashar Tambarin Hausa Aman Gaskiya.
Eh, ina muku fatan alheri.
To kin ɗau lambobin?
To mun gode. Kin yi lissafin ki?
Ina ɗauki lamba ta.
Yau ƙwaya nawa kika samu?
Guda uku.
To faɗa biyu, ki cakuɗa ki faɗi biyu, ki ɓoye ɗaya a ranki.
To na samu uku da biyu.
Shikenan, kin ɓoye huɗu.
Me yasa suke ta ɓoye hudun nan ne?
Huɗun nan ba tana ta ɓoyuwa ba.
To mun gode. Salamu alaikum.
Yakubu Kana.
Daga ina, Malam Yakubu, daga ina?
Daga Biyu.
To daga Biyu, ka yi lissafin ka?
Na yi.
Ƙwaya nawa ka samu?
Kwaya uku.
Cakuɗa ka faɗa min biyu, ka ɓoye ɗaya a ranka.
3 da 0.
To ka ɓoye shida.
Eh, haka ne.
To muna godiya.
Ce eh, haka ne.
To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu ɗan shakata kafin kuma mu ɗora wasa ƙwaƙwalwa.
Za mu shiga wasa ƙwaƙwalwa.
Yanzu mun gama da wasa ƙwaƙwalwa mai wasa ƙwaƙwalwa, za kuma mu ɗora akan wasa ƙwaƙwalwa in mun dawo daga ɗan shakata. Masu kallo, kuna tare da tashar wato talabijin ta Tamburan Hausa Aman Gaskiya. Kamar yadda muka yi muku alkawari, yanzu za mu shiga cikin wasa ƙwaƙwalwa kuma gadan-gadan. Takardar mu ta farko ta waye?
Takardar mu ta farko ta fito daga 'ya'yan shugaba Alhaji Awwal Rimi Mai Shadda. Suka ce ga takardarsu, suna so a fafata cikin wannan shiri na wasa ƙwaƙwalwa. Suka ce wasu abubuwa ne guda shida, za ka iya ganin su kuma za ka iya taɓa su, amma baka san sunansu ba. Amma idan ka bi su, za su gaya maka sunansu a gidansu. Kana bin su har gidansu, da kansu za su gaya ma sunansu.
To su waye waɗannan?
Abubuwan ake so a faɗa guda shida, eh.
Guda shida.
Za ka iya ganin su, za ka iya taɓa su, amma baka san sunansu ba.
To mu je. Amma ya kamata na ware ki faɗa mana.
Ai sai masu kallo sannan sai sun kasa, ni kuma sai na
Me yasa wayo zaki kenan?
A'a, ba magana wayo.
Abubuwan guda shida ne, za ka iya ganin su kuma za ka iya taɓa su.
To kai ma ka jarraba mana, ka faɗa mana.
Eh, wanda ya faɗa ba shi ya ku jaraba ya ba da amsa.
Ka ji tambayar da aka yi?
Eh, na ji.
To ka ba mu amsa, abubuwa ne guda shida.
Wasu abubuwa ne guda shida. Kowanne za hannu zai iya taɓa shi, ido zai iya ganinsa, amma baka san sunansu ba. Amma kowanne ka raka shi ƙofar gidansu, zai gaya maka sunansa da kansa, zai gaya maka sunansa.
Da bakin.
Wai su waye wa'annan?
Nama.
Na'am?
Nama. Nama.
Nama.
Naman dai nama ne.
Ka ci naman ne?
Eh, yanzu shi nake ci.
Yawwa, yawwa, ka ji amsa ba.
Shi yasa ya ce Na'am.
To ba ita bace amsar. An ce abubuwa guda shida. Na'am. Salamu alaikum.
Ko ɗaya ya fara faɗa.
Salamu alaikum.
Ne kuma salam.
Salamu alaikum.
Amin.
Ne kuma sa muna jin ka.
Muna jin ka fa, muna tare da kai.
Barka da safiya.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
To daga ina kake magana?
To, ka ji Tambayar ko?
Ka ji tambayar?
Na?
Ka ji tambayar?
Malam Ahmed Idi Sumaila, wallahi yanzu nan na buɗe talabijin, na kalli yanzu nan na buɗe talabijin, amma bai ne samun tambayar.
To, wasu abubuwa ne guda shida.
Na'am.
Kowanne hannunka zai iya taɓa shi.
Hannuna zai iya taba abubuwa guda
Eh, yawa, kuma idonka zai iya ganin su. Amma duk ba wanda ka san sunansa. Amma kowanne ka raka ƙofar gidansa, shi kuma zai gaya maka sunansa da kansa.
To.
Su waye wannan? Na?
Abu hannuna zai taba.
Eh, ai ba ka maimaita ba, amsa kawai.
Kawai.
An sa kawai Ahmed Idi Sumaila, to yi kenan. Mu wani lafiya.
Ya gudu.
To, mu je takarda ta gaba to.
Mu je takarda ta gaba.
Takardar mu ta gaba ta fito daga 'ya'yan Isa mai kwalta, titin Yahaya.
Na'am.
Suka ce ga takardar su a fafata a kanta. Wai wani abu ne zaka je kasuwa da niyyar ka siyo don ka ci, amma ba za ka taɓa cin shi ba har abada? Wai wannan wani abu ne shi?
Gaya mata.
To me amfanin siyo? Sai in bar shi a kasuwa.
A'a.
Wai yaya?
Ka je kasuwa ka siyo shi dan ka ci. Amma har abada ba za ka taɓa cinsa, kuma kana kallon sa a Kuma yana tare da kai.
Kuma yana tare da ni.
Menene wannan?
Amma ni babu a wajena tunda ban siyo shi ba.
Salamu alaikum.
Mu je ga masu sauraro
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam, da wa muke tare? To, ta katse ita ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da
Dawa?
To, ita ma ta
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dawa muke tare?
Eh, kana tare da Malam Umar ne daga Biu.
Ok, Malam Umar.
To, Malam Umar, sai amsa.
Eh, amsa tambayar ka sayo kwano kuma ba za ka ci ba ko ya tambayar.
Balatu ba?
Kwano.
Da kyau, ƙwarai ko ya yawa ya ka bashi kawai.
Ya
Ka siyo don ka ci abinci.
A to da ba ai ka ci abinci ka siyo kwano, ka siyo plate. Ko amma yi ba za ka ci ba.
Sai dai a zuba.
Amma kana cin abinci.
Sai dai a zuba a ciki ba.
To mu je takarda ta gaba.
Ya ba da amsa.
To ya amsa tambaya ta biyu tunda yayi wannan.
Eh?
Ya amsa tambaya ta farko.
A'a, ai wannan sai dai an bata amala sai mako na gaba mu je.
Layin sa ya sauka. Na'am.
To da wannan. Mu je tambaya ta gaba.
Tambaya ta gaba ta fito daga Hajiya Umaima Muhammad, garkuwar marayun Afirka.
Na'am.
Ta ce akwai wani abinci guda uku, amma ba zai taɓa ƙosar da kai ba.
To.
Guda uku ne abinci.
To gaya musu. Menene wannan?
Abinci ne guda uku.
ga masu kallon mu tukunna a je ga in suka kasa
Ba za ki jarraba ba?
Ki jarraba ki ba mu amsa.
Eh?
Ba zan jarraba ba, in suka kasa sai mu Ai an wasa kwakwalwar kenan ko?
Au, ai, Gaya musu, gaya mana me abinci.
Dabara kenan.
Abubuwan wannan abinci din guda uku wadda kuma ba za su taɓa ƙosar da kai ba, menene su?
Ga mai baka amsa ya zo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ado Explorer.
To, daga ina?
Daga Ika, Yobe.
To, daga Yobe.
Eh.
To, ka ji tambaya nan, wani abu ne abinci guda uku wadda ba za su taɓa ƙosar da kai ba?
Eh.
Menene?
Eh.
Ya ce eh ko amsa ce eh.
Menene? Eh, ko amsa ce eh.
Amsa ce eh.
Goro, goro.
Goro, to da me kuma? Eh?
Ai ya tafi.
Goro.
Ga wani nan.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ne kuma salam.
Salamu alaikum.
Ne kuma salam, da wa muke tare?
Ina tare da Najib Garba na Tunaiwa.
Na'am, ka ji tambaya?
Eh, na ji.
Me abinci guda uku
To sai amsa.
Abinci guda uku wanda ba ya.
Ba za su taɓa ƙosar da kai ba. Na'am?
Hello?
Na'am, muna jin ka.
Eh, akwai aya.
To. Da me?
Akwai aya guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sai biskit.
Eh?
Sai biskit.
Sai biskit.
Shi kuma guda nawa?
Eh, shi nawa?
Eh.
Eh, ayar ka ci kwano guda kuwa?
Ya ce ai ƙwaya ɗaya ya ce shi.
Guda biyu.
To.
Ba amsar ba ne.
To, ba amsar ba ne. To yanzu dai wa'annan guda biyu A samo mana wannan amsa su zuwa mako na gaba, saboda yanzu aka fara ko?
Na'am.
Saboda haka da waccan tambaya ta farko, abubuwa guda shida wadda hannu zai taba, ido zai gani, amma baka san sunansu ba, amma in ka raka su ƙofar gidansu kowa zai gaya maka sunansa da kansa.
Da ita wannan tambaya.
Sai kuma wa'annan abinci guda uku wadda duk can da zaka yi kullum in zaka ci ba za su ka taba ƙoshi ba. To yanzu za mu yi ga cikin salon magana ko?
Ko da zaurance.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ya sauka, to ko za ki gwada mana zaurancen?
Eh, ki gwada mana.
A ba ta yaran zuru.
Dan baba da baba.
To a bani sai na fara gwadawa tukunna.
Ki ce ni dan baba da baba.
Ni dan baba da baba.
Na je babawa.
Na je babawa.
Wurin baba ta babawa.
Na je gurin baba ta babawa.
Na ce baba ta babawa.
Na ce baba ta babawa.
Ga dan baba da baba.
Ga dan baba da baba.
Ya zo babawa.
Ya zo babawa.
Ki bashi baban babawa.
A bashi baban babawa.
Ya kai wa baba baban.
Ya kai wa baba baba.
To iya nan ma za ki.
Wai haɗewa za ta yi tun daga farko.
Ki ce ni dan baba da baba na je babawa wurin baba ta babawa. Na ce baba ta babawa, ga dan baba da baba ya zo babawa, ki bashi baban babawa, ya kai wa baba baban.
Na'am.
Ni dan baba da baba. Na je babawa, na ce da baba ta babawa ta bani baban kai.
A baki baba.
To masu kallo, masu kallon mu a daidai wannan loto, lokacin da aka ɗebar mana ya daka mana harara, da haka nan za mu dasa aya sai mai duka Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ara mana ran zuwa mako na gaba.
Na'am.
A madadin
Nawara Sa'ad Isa Gawuna.
Ibrahim Yusuf Adam.
Ni ne Ahmad Idi Sumaila na shirya a madadin hukumar Tambarin Hausa Aman Gaskiya nake ce muku bisalam, ni na yi nan.
Haba masoyiyata.
Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru.
Ni ɗan uwanki da mahaifina da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu neme shi.
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Magana kuma yanzu aka fara yin.